Abubuwa na necessity guda biyar, abubuwan da tilas a samar da su a bayan ƙasa guda biyar ne. Wajibi ne akan al'umma ta samar da su, wajibi ne shugabannin al'umma su samar da su. Abu na farko, kiyaye addinin mutane yana cikin wajibin al'umma. A kiyaye addini, a kula da shi, a bashi tallafi, a bashi kulawa, a tsere wa mutane kada wani abu ya zo ya hana su addininsu. Abu na biyu, annafsu, kiyaye wa mutane rayuwarsu wajibi ne. Ya zama cewa an bar ɗan adam ya rayu ba tare da wani yana ƙoƙarin masa barazana akan rayuwarsa ba. Wannan wajibi ne na al'umma a samu masu tsaro, kuma wajibinsu su yi aikinsu da ikhlasi, ba saboda wata manufa ba. Lalle duk abin da zai jawo rayuwar mutane ta mutu, ku duba ku gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma, mun sha magana dai akan wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa ɗakin Ka'aba, ya san darajar ɗakin Ka'aba da matsayinta abun Ubangiji, amma sai ya ce zubar da jinin mumini da kiyaye mumini da jininsa kar a zub da shi ya fi darajar ɗakin Ka'aba. Yaushe za a yi a yi sakaci da ran mumini? Kullum yau adadi kaza ya mutu, yau an kashe wannan, yau an sace wannan. A ce jarirai mata su yi zina su haihu, kuma su je suna kai jariri bola ana zub da shi. A ce bola ɗaya an samu jariri 16, kuma a wannan ƙasar tamu, a wani gari da ba sai an faɗi sunansa ba. Saboda mai lalata ta yi yawa a tsakanin mutane, an kasa haƙuri sai an yi abin da Allah baya so. Sannan kuma in aka shiga wani hali, musamman irin wannan na an samu ciki, to kuma sai a je a zub da shi akan hanya, kuma a zo a ce za a ɗaga hannu, ya Allah ka ba mu zaman lafiya, ya Allah ka ba mu abinci, ya Allah ka ɗauke talauci. Ai haka Allah Maɗaukaki ba haka yake mu'amala da mutane ba. Wajibi al'umma mu ji girman Allah Maɗaukaki a zukatanmu. Kowa ya ɗauki wannan nauyi a kansa, cewa Allah Maɗaukaki ba fa abokinka ba ne, ba abokin wasanka ba ne. Mahalicci ne ya halicce ka, kai bawansa ne, shi ne Ubangijinka, shi ya mallaki duniya, shi ya mallaki lahira, shi ne mai aljanna, shi ne mai wuta. Wanda ya masa da'a zai sa shi a aljanna, wanda kuma ya saba masa zai sa shi a wuta. Alaƙar kenan. Ba baban kowa ba ne, ba ƙanin kowa ba ne, ba ɗan kowa ba ne a cikinmu. Allah ba shi da uba, ba shi da ɗa, ba shi da uwa. Alaƙar mu da shi ita ce wannan. Don haka ba za mu zo mai masa tawaye, mu bijire masa, sannan kuma mu zo muna kuka, yaya halin da muke ciki, yaya halin da muke ciki, kamar muna ɗora ma wani laifi, alhali ko laifi namu ne, namu ne, ba na wasu ba ne. A ji tsoron Allah, a koma zuwa ga abin da Allah Maɗaukaki yake so, to a lokacin za a zauna lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ba mu zaman lafiya. Abu na uku da wajibi a kiyaye shi shine al'aqlu, a kiyaye hankalin al'umma. Ma'anar kiyaye hankali a nan, duk abin da zai jawo a rasa hankula, to wajibi a ɗauki matakin a yaƙi wannan abin kar a rasa hankali. Menene babban abokin gabanmu ta wannan ɓangare? Shan ƙwaya, shaye-shaye yadda suka yi yawa, ba giya kawai ba, da giya da yayyanta da ƙannanta. Wajibi ne al'umma su nesance su, kuma a kiyaye dokokin shugabanci ya tabbatar da cewa an sa dokar waɗannan abubuwa ba a yin su, domin shi ne zai sa mutum ya zauna da hankalinsa. Ina fa'idar a ce ka je ka samu gida, uban yana shan ƙwaya, uwar tana shan ƙwaya, samarin gidan duk suna shan ƙwaya, wa zai tarbiyyar ƙananan da suke ba su san ina za su ba? Matar gida a ce tana aikawa a sayo mata ƙwaya. Yanzu yadda wasu lamarin shan ƙwaya ya kai musu a 'yan mata, addiction ɗin ya kai matsayin yadda ba za su iya bari ba, har abin da suke kurɓa na Benylin da kayan abubuwa da suke sayowa a chemist ya zama ba zai amfani a jiki ba.
Sai an samo sirinji, sai an yi injection, sai ta soka makanta allura da sirinji da za ta ɗura ruwan ƙwaya, sannan sai ta samu natsuwa, wai sai hankalinta ya dawo. Bayan kuma hankali ƙara nisa yake. Ana shigo mana da waɗannan abubuwa, muna da abokan gaba da ba sa son wannan ɓangare namu ya zauna lafiya. Mun sha magana akan wannan, in ba kuma ta ba mun taɓa huɗu ba ma akan wannan lamari. Ana shigo mana da ƙwayoyi iri-iri, a sanya su ta yadda samarinmu za su lalace, makaranta ba za su je ba, aiki ba za su samu ba tun da babu karatu. Don haka za su zauna a titi, su koma daba, ana haura gidaje, ana wa mata faɗe, ana sace musu abubuwa, ana sace wa mai gida abubuwa, kayan abubuwan hawa duk ana sassace wa mutane, ana kashe-kashe, ana kidnapping, ana garkuwa da ɗan adam don a samu kuɗi. Duk saboda me? Sai an samu kuɗin da za a sha waɗannan abubuwa. Bayan kuma waɗanda suke kunno mana wannan wuta, suke turo mana waɗannan ƙwayoyi, su kuma ɓangaren su ƙalau, ana ta karatu, ana ta fidda harkokin kasuwanci da rayuwa ta yi mutane kyau. Mu kuma yanzu mun yi watsi da rayuwar, mun yi watsi da addini, mun yi watsi da yadda rayuwar za ta yi kyau. Babu karatu. Mun fi kowa adadin mutanen da suke yawo a titi ba sa zuwa makaranta a ƙasar nan. Ba za ka ji an ce ɗaruruwa ko dubbai ba, sai dai a ce miliyoyi. Miliyan nawa muke da su na waɗanda ba sa zuwa kowace irin makaranta, kowace iri ba sa zuwa, ba su san nan gaba me za su zama ba, ba zancen mustaqbal, ba future. Wannan bala'in wajibinmu ne mu taimaka wa kanmu wajen mu fidda kanmu daga cikinsa. Duk ɗan adam ɗin da ya san akwai wani da yake taimakawa ake yaɗa shan ƙwaya, yana cikin wajibinsa, in shi shugaba ne, in shi na ƙasa ne, wajibinsa ya taimaka ya ga cewa an yi rufe ƙofofin da ake samun waɗannan ƙwayoyi, a daina yaɗa su a cikin jama'a, samari suna lalacewa. Abu na huɗu shine irdi, mutunci. Wajibi al'umma ta tsare mutuncinta, wajibi shugabancin al'umma ya tsare wa al'umma mutunci. Duk abin da zai jawo tarbiyya ta lalace, gidaje da tarbiyyarsu da zamantakewa da girmama iyaye, girmama uwa da uba, duk abin da zai lalata wannan wajibi ne al'umma ta yaƙe shi. Wajibi a haɗa hannu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tabbatar da cewa an yaƙi irin waɗannan al'amura da za su jawo al'umma ta ƙara lalacewa. Abu na ƙarshe, na biyar a cikin waɗannan abubuwan da wajibi a samar da su a cikin al'umma shine almal, dukiya. Wajibi ne al'umma ta haɗa kai wajen tsare dukiyarta. Wajibi shugabannin al'umma su ba da damar da za a tsare wa mutane dukiyarsu da ransu da addininsu, kamar da muka ambata. Domin idan aka ce da mutunci da dukiya da jini da addini duk ba su da mutunci, babu ƙofar da za a iya ba su kariya, to kuma al'umma ta shiga halin ni'yasu, ta shiga halin ha'ula'i. Allah maɗaukaki muke roƙo ya tsare mu. Don haka ya ku bayin Allah, haƙƙi ne akan kowa daga cikinmu ya ba da gudunmuwarsa wajen al'umman nan tamu ta zauna lafiya. Muna cikin tashin hankalin da ake ɗaga mana yatsa a nuna mana a hanci, ba don komai ba sai saboda al'umma tana son ta zauna lafiya. Wasu kuma suna so su yaƙe mu ba don komai ba sai saboda wannan kalmar ta addini da muka riƙe ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To kuma riƙo da wannan addini, tunda ba laifi ne a wurin Ubangiji ba, to ba zai zama saboda ɗan adam kuma da tsoronsa ka bar harkar addininka ba. Wajibi ka kula da addininka, ka mutunta shi. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ƙara mana ƙarfin imani.